Wai ni kan me hukunci wanda baya kishin Annabi?
So in ka mutu lallai wuta zaka.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ga wakilanmu sun gagara kare mana haƙƙin Annabi.
Shi yasa musibu ke kara ƙarfi.
Wata gidan jarida tsinanniya sun ci mutuncin annabinmu.
Haka zagi manzon mu.
Kwarai da gaske.
Manzon mu shine an zo an ci mutuncin mu muka bari.
Wannan al'amari ya kasance ya kai matakin da ya fi kwatance duk mai kwatance.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma wakilanmu sun gagara yin komai a kai.
Wannan musifa, Ubangiji kai mana sassauci.
Kuma abin bakin cikin ba yau suka saba ba.
In na tuna wannan musifa na kan rasa me zan ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar gaskiya mun saki Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci.
Mun tura wakili da ya kare mana mutuncin mu da mutuncin addinin namu, amma ya gagara.
Ta yaya Allah zai albarkace sa? Hakan yana sanya nisa da ubangijinsa.
Ya Allah, ka tarwatsa Sahara Reporters.
Ka shiga yinuwa ta ƙona ka, rana ma zafi.
Menene amfanin ku idan har za a taɓa Annabi kun shiru?
Wannan musifa, Ubangiji kai mana sassauci.
Annabi ya wuce kwatancen banza. Me amfanin ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi, in za a ci mutuncin annabin ku? Me amfanin ma duniya? Me amfanin rayuwar mu? Me amfani? Ba amfani wallahi. Me amfani? Shi sa bala'i yayi mana yawa a ƙasar nan.